Kamar dai yadda kuka gani kuka saurara, wannan waƙar ta shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa ce, wacce wallafa a waɗannan shekarun da suka gabata, wato shekara ta 2025 ya wallafa wannan waƙa ta musamman wacce ya laƙabi da suna Matan Ahmad. Waƙoƙin da shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa a shekara ta 2024 zuwa 2025 har zuwa ga shekara ta 2026, yanzu za mu muku list ɗinsu domin tuna muku cewar fa Nura M Inuwa yana waƙoƙi na musamman kamar yadda kuka sani a da, yanzu ma haka yake wallafa waƙoƙi na musamman. Yanzu waƙar da Nura M Inuwa ya wallafa shekara wato wata 6 da suka wuce akwai Salim wata ya ce Table, wacce ya wallafa a shekara ta 2025. Sannan ya wallafa wata waƙa wacce mata laƙabi da suna wato Amarya. Waƙa ce ta musamman wacce shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa a shekara ta 2025, wato waƙar watan ta shida da wallafa. Sannan akwai wata waƙa da ya wallafa ta Auren So. Auren So waƙa ce ta musamman wacce shahararren mawaƙi ya wallafa a shekara ta 2025, domin waƙar ta yi trending sosai har mutane sun kalle ta da yawa. Saboda haka wannan kaɗan ne daga cikin waƙoƙin da shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa a 2025. Sannan akwai waƙoƙi na musamman wanda ya wallafa a wannan shekara, kama da irin waƙoƙin da ya koma yi na wato siyasa a wannan lokaci. Saboda kama sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun fitattun waƙoƙin shahararren mawaƙi Nura M Inuwa na wannan zamanin, wato na 2026. Waƙoƙi na musamman na tattare ga wannan mawaƙi waɗanda yi wa laƙabi da wato Matan Gida, wato album ne na musamman. Kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun waɗannan rahusa ta musamman. Kada ku manta, Yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Kada ku manta ku dinga mana like da subscribing, sannan ku dinga mana sharing, sannan ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku game da wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu ku kasance da wannan tasha ta mu a kowane irin lokaci domin samun fitattun waƙoƙi da kuma labarai game da shahararrun mawaƙa na wannan lokaci waɗanda suke taka leda. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.